Big Ladies kashi na uku. Ta jima tana kallon idon shi da kyakkyawar fuskar shi kamun ta mayar da idonta setin ƙugun shi, inda ta ɗaura idonta akan joystick ɗin shi. Wasu wahalallun yawu ta haɗiye tana ƙara ware idonta akan abin. Gabaki ɗaya ta mutu akan wurin kamar wata mayya. Shi ko yana can yana gyaran jikin shi, sam bai tunanin akwai wani mutum a ɗakin shi ba, tunda ba mai shigo mishi ɗaki haka kai tsaye ba da izinin shi ba. Kamar an ce ya juya, idon suka sauka akan Jidda da ke tsaye ta ƙure shi da ido kamar aljana. Cikin mamaki yake kallon ta kamin ya mayar da idon shi inda ya ga tana kallo, bata ma san sanda ya juyo ba. Ido ya ƙara zurawa ganin abin da take kallo. Wani ƙololon baƙin ciki ne ya rufe shi wanda ya sa ya daka mata wata muguwar tsawa. Sai da ta saki tiran hannunta duka abin da ta haɗo ya watse. Nuna ta kawai yake da yatsa, ya ma rasa me zai ce mata. Gaba ɗaya jikin shi rawa yake saboda tsabar zuciya kamar ya ci babu. Jidda kam tun da ya mata tsawa ta rasa natsuwarta. Ganin yadda halittar shi ta sauya lokaci ɗaya, abin ba ƙaramin tsoro ya bata ba. Ai bata san lokacin da ta juya a guje ta bar part ɗin ba gaba ɗaya. Binta yayi ya tuna yadda yake, ya saka shi komawa don ya kintsa jikin shi ya ji ita ɗin 'yar gidan uban waye ta samu daman aikata haka a gare shi. Jidda ko da ta fito falo babba a guje kamar za ta tashi sama, su Imran ta gani zaune suna lunch, duk sun zuba mata ido suna kallon ta kamun Ammi ta ce, "Ke, lafiyar ki kuwa? Me haka?" Bata ba wa Ammi amsa ba illa kwasa da ta sake yi a guje ta nufi bedroom ɗinsu. Kallon juna suka yi kamun suka sheƙe da dariya cikin shaƙiyanci. Imran ya ce, "Lallai watan cin uban wata ya tsaya a gidan nan. Wallahi ka ga yadda ta fito kamar korarriya. To wai ma ina kayan abincin da kika ce ta ɗauka, Yusra?" Murmushi Yusra ta yi ta ce, "Baka gan shi a jikinta ba, maybe juye mata shi yayi a kanta." Ita ma dai akwai daƙiƙiya, kalla ka ga banzar shigar da ta yi kamun ta je part ɗin Big Brother da ita. "Ai wallahi na ɗauka a kare za ta fito," cewar Siraj. "Ya isa haka, bana son shashancin banza, kun ji ko?" Amma ce ta daka musu tsawa kamun ta miƙe rai ɓace ta bar gurin. Aiko kamar jira suke suka sake sheƙewa da dariya. Yau dai za mu ga waye ɗan iska tsakanin ita da yakalin da ta yi wa ƙazafi. "Surutu ya isa haka, Imran, ku ci abincinku." Kamin ya rufe bakin shi sai ga Janar Ashfaq Ahmad ya fito cikin tafiyar majiya ƙarfi da izza ya dumfaro falon. Tun kamin ya ƙaraso kowannen ya shiga taitayin shi. Yana kawo wurin da suke suka haɗa baki wurin gaida shi. Siraj ya ce, "Ya Ashfaq, sannu da hutawa," yayin da Imran ya ce, "Sannu da fitowa, Big Bro." Khalil kuwa sai da ya kalle shi kamin ya ce, "Big Brother, ya gajiyar tafiya?" Dukansu amsa musu ya cikin kula, amma fuskar shi a ɗaure cike da isgilanci. Ya dubi Yusra da take faɗin, "Sannu da zuwa, Big Brother." Ko amsa mata gaisuwa bai ba ya ce wa Imran, "Wace ce wannan da wanda ta je bedroom ɗina?" "Yaran yayar Aminu suka zo gidan." Imran ya amsa mishi cikin sauri kamar mai jira. "Okay, kira mun wanda ta je bedroom ɗina." Yana gama faɗin haka ya bar gurin tare da fita harabar gidan. Aiko cikin sauri Yusra ta nufi bedroom ɗin don isar da saƙon shi. Abuja. Assalamu alaikum. Ɗagowa Alhaji Abdulsalam yana kallon ƙofar ɗakin shi da ake sallama, ko bai tambaya ba ya san mai sallaman domin ya gane muryar ta. Amsa mata yi tare da bata izinin shigowa. Cikin natsuwa ta shigo ɗakin kamun ta samu guri ta zauna tana gaisar da mahaifin nata. Murmushi kamun ya furta, "Muzilat ɗin abbanta, ya gida, ya makaranta?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillahi Abba, masha Allah. Ya aka yi ne?" Ya tambaye ta. Shiru ta yi na ɗan wani lokaci, duk da haka ya zama ɗabi'a ta, kamun ta ce, "Abba, daman magana ce akan auren yaya Sharif da Saudat." "To, ikon Allah, wani abu ya faru ne?" "A'a Abba, kawai dai ba mu son auren ne," ta faɗa babu alamar wasa a fuskarta. "To me yasa, Muzilat? Wani abu ya faru ne da baku so? Shi Sharif ɗin ne ce baya so ko kuwa?" Shiru ta ɗaya na ɗan wani lokaci kamun ta ji ciza lips ɗinta ta ce, "Abba, duk abin da kenan a cikin gidan su Saudat ka sani, ka san wace ce umman Saudat. Kuma sanin cewa duka halayyarta ba wanda Saudat ba ta da shi, saboda haka dukan mu ba mu so, Abba. Kuma shi kanshi wanda za ku ba ita dole za ku yi mishi. Ina mai tabbatar maka da cewa Abba, a madadin ƙara ƙulla zumunci wallahi tarwatsa shi za ku yi muddin aka yi wannan auren. Please Abba, ka bar yayana ya zaɓi matar da yake so da kanshi, please." Nisa Alhaji Abdulsalam yana tunanin tabbas abin da Zila ta faɗi gaskiya ne, wai me yasa ma ba su yi wannan tunanin ba har yake ƙoƙarin cutar da yaron shi? Ya jima yana tunanin kamin ya ce, "Shikenan Muzlat, insha Allahu ba za a yi abin da ba ku so ba, tunda shi ma baya so to an fasa, ya je ya nemo matar shi da kanshi." Wani irin murmushi Zilat ta saki kamin ta miƙe ta hugging abban nata tana mai godiya ta fita.
A parking space Jidda ta samu GAA tsaye ya goya hannayen shi a baya yana kallon ta. Cikin tsantsan tashin hankali da fargaba Jidda ta fito, amma yadda ta ga fuskar shi ba yabo ba fallasa ya sa ta saki jikinta, a tunaninta ta ja hankalin shi ne. Sai da ta zo daidai inda yake tsaye kannan ta ce, "Gani ya Ashfaq." Ya ji ta sarai amma ya kamar bai ji ta ba. Sun jima a haka kamin ya ƙwalla wani daga cikin sojojin shi kira. "Emmanuel!" Cikin sauri Emmanuel ya ƙaraso wurin ya faɗi, "Yes sir." Kallon uku saura ya yi wa Jidda kamin ya ce, "Ina buƙatar ganin tawagar ta mata nan da minti 10." "Okay sir," ya ce tare da barin wurin. Ko minti 10 ba a yi ba sai gashi ya dawo tare da wasu sojoji mata kusan su 15 sun ƙame a gaban shi. Ɗagowa yana kallon Jidda kamin ya ce, "Ni sa'anki ne ko? Har kika samu damar shiga bedroom ɗina kina ƙare min kallo. Fyaɗe za ki yi min?" Ya faɗa cikin isgilanci. Ido Jidda ta zaro za ta yi magana kenan ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ya dubi sojojin na ya ce, "A yi mata hukuncin da ake wa karuwa." Yana gama faɗin haka ya shige motar shi. Kaftin Harun ya ja suka bar gidan a wani irin matsiyacin gudu. Ihu Jidda ta fara yi ganin sojojin nan na shirin ɗaukan ta. Tashi ta za ta ruga a guje cikin gida, aiko suka yi wuf suka ɗauke ta tare da danna ta a motar suka bar gidan. "Ina muka nufa, yallaɓai?" Cewar Kaftin Harun. Shiru kamar ba zai yi magana ba har kusan minti 5 kamin ya buɗe baki kamar baya so ya ce, "Abuja." Karkata kan mota Kaftin Harun ya zuwa babban titin da zai ɗauki hanyar Abuja. Jingina ya yi a kujerar motar yana mai lumshe kyakkyawan idon shi, ba komai yake so a halin yanzu ba kamar ya gan shi a gaban ƙanwar shi. Ya yi kewarta sosai, ko idon shi da ya rufe ita yake gani tana mishi murmushi. Ajiyar zuciya sauke tare da furta "My angel" a saman leɓɓan shi. Jidda kuwa tun da wayannan sojojin suka ɗauke ta ba su ta ko ina ba sai barrack ɗinsu, kowacce fuskar ta ba annuri suka fito da ita tare da nufar wani ɗaki da ita. Tuɓe mata kaya suka yi gabaki ɗaya kannan suka ɗauko wani abu mai kama da gwangwanin tumatir, amma a buɗe saman shi yake kamar fanka. A haka suka seta kan breast ɗinta suna ɗaura mata, ya kama breast ɗin kaf, aiko su saki wani razananniyar ƙara sabida azaba. Ba su bar ta haka ba, suka buɗe ƙafafuwanta tare da ɗaga pant ɗinta suka zuba mata markaɗaɗɗen jajjagaggen attarugu nan suka mayar mata da pant ɗinta. A haka suka ɗaure ta tare da kunna mata na'urar nan mai ɗumama ɗaki suka bar ta ciki bayan sun rufe kowace kafar iska da za ta shiga ɗakin. Haba, ai tuni Jidda ido suka raina fata. Wani irin gunjin kuka take tana roƙon su su yi haƙuri su bar ta, amma ina, domin ba ma su san tana yi ba. Tana ihu tana kuka da magiya har ta daina, tuni ta sume saboda azaba, amma ba su san me ke faruwa ba sai da adadin da suka ɗibar mata wanda suke wa irin wannan hukunci suka kannan suka buɗe ta. Duk da ganin ta a sume ba abin da ya dame su ko kaɗan, hankalinsu bai tashi ba. Kwance ta suka yi, suka cire mata abin da suka saka mata a breast, suka mayar mata da kayanta, suka saka ta a mota tare da mayar da ita gida, tunda bai ce ta kwana ba, hukunci kawai ce a yi mata. Bayan sun isa gidan ne suka ɗauke ta zuwa babban falon gidan. Shigowa suka yi ko sallama babu, gaba ɗaya ahalin gidan na zaune a falo har da Daddy. Ganin an shigo da Jidda kamar gawa ya sa kowannen su miƙewa. Cikin sauri suka ƙaraso gurin suna tambayar me ke faruwa. Ba wadda ta kula su cikin sojojin illa ɗaya da ta ɗauko robar ruwa mai sanyi ta ɓalla murfin tare da watsa ma Jidda a fuskarta har sau huɗu. Kannan ta ja numfashi da ƙarfin gaske tana rushewa da kuka mai ban tausayi. Su kuwa ganin ta farka suka juya cikin sauri suka bar gidan. Rungume ta Ammi ta cikin tashin hankali take tambayar me ya faru da ita. Waye mata haka? Amma ina, Jidda ba ta jin ta, gabanta kawai take nuna mata da breast ɗinta tana faɗin, "Ammi, zafi, za su kashe ni. Ammi, ki taimake ni, zafi Ammi, zan mutu." Duk ta gama fita hayyacinta. Ammin ma duk a birkice take, ta kasa gane kan me ke faruwa. Tallabo ta ta yi ta zaune da ita. Da ziman idan ta zauna sosai sai ta miƙe su kai ta ɗaki, amma ina, tana zama ta buga ihu mai razana tana faɗin, "Gabana zai ɓalle." Hankalin fa kowa a tashe a gun hadda Daddy ya ma rasa abin shi yasa bai ce komai ba. Allah sarki, ƙannenta kuwa sai kuka suke dan ganin yayarsu cikin wannan halin. Imran da Siraj kuwa in ba dariya babu abin da suke a ransu domin sun san aikin Big Brother ne. Sai dai ba halin fitar da dariya. Kallon sa Ammi ta cikin tashin hankali ta ce, "Khalil, please ɗauke ta ka kai min ita ɗaki na, na ga ba za ta iya tafiya ba." Tun kafin ta ƙaraso Khalil ya ce, "Wa? Ni Ammi? A'a wallahi ba zan ɗauke ta ba."
Wannan ban ma kula ta ba ta min sharri, balle na kula ta. Allah dai ya kyauta, amma ni kam na yi nan. Ya shigewar shi tun kamun daɗin ya saka shi dole. Ƙannin shi ma suka bi bayan shi. Ƙarshe dai ƙannenta ne suka ɗauke ta suka kai ta ɗaki. Da ƙyar Ami ta samu ta shawo kan matsalan, duk da ta gano cewa ba namiji ba ne ya yi amfani da ita, amma ta raunana ba kaɗan ba, domin gabanta duk sun kumbura, haka ma breast ɗinta har sun darje sun sulɓe kamar wuta ta ƙona su. Bayan Ami ta samu ta mata wanka, an wanke attarugun, ta samu wani cream mai sanyi wanda ake sa ma masu ƙuna ta shafa mata tare da bata maganin zazzaɓi da na bacci. Aiko cikin ƙanƙanin lokaci baccin wahala ya yi awon gaba da ita. Zama Ami ta yi a bakin gado tana kallon Jidda cikin tausayi, duk da cewa ta shiga gonarta ne, domin da tana mata wanka ta gaya mata duk abin da ya faru. Tunani take me yasa Jidda za ta fara son abin da ita take so, domin fa ita kanta take wa tanadin GAA, ba wai Jidda ba kawai. Ta kawo ta ne domin ta yi tarko da ita. Shirin da ta yi ba wani lokaci kamun ta miƙe tsaye cikin sauri ta zari mayafi ta fita da motar tare da barin gidan baki ɗaya.